Ajja. Wayannan ban san da wani magana.
A'a, kada ka ɗan wani gari?
Usman. Usman. Bidiyo, bidiyo, zai bidiyo ne.
Ina ka yi?
Ai kai da nan ka dawo suke.
Yanzu
Noma ya kawo ni wallahi.
Tsakanin ku da Allah, abin da kuke Ina mutane zaman lafiya.
Ana bidiyo.
Wallahi bai dace ba.
To don Allah da Annabi, don me za ku hana al'umma zama lafiya su yi noma? Kai ka zo ka yi noma, kuma kun hana mutane su yi noma.
Wallahi ban yada ba, wallahi dole ne Tilasta mun yayi wallahi.
Ta ina? Tilasta ta ina?
Wallahi tsoron shi muka yi, ɗan ta'asa ne.
To shi wa?
Shi
To ta'asa me yake?
Yana bugun mutane wallahi.
Yana ina shi?
Yana nan wannan yanki.
Ko ka san inda yake? Tsakaninka da Allah ba ka san inda yake?
Na san gida ne, amma dai yanzu da wuya a isko shi ne tun da an daɗe. Yanzu rabona da wurin an samu kusan, an kusa wata 10. Kaga ba a samu.
Ina kuke operation?
Menene haka nan?
Ina kuke?
Ina ne daban kuye?
Daban.
Wallahi ba ni, wallahi gida nake, noma nake wallahi.
A ina?
Wallahi nan aiki.
To ya aka ka samu bindiga? Me haka ne?
Aike na ya bani mashin, ya ce in je in kai masa.
Da laya.
Eh, daga na ce ban zuwa, ya ce ga laya za ta kare ni. Ka ji dalilin na tafi.
Akwai mai kare ka banda Allah?
Wallahi, na fara kiyawa, ya ce zai
To yanzu laya ta kare ka yanzu. To Allah ɗaya kai kare ka.
Akwai mutane guda biyu da aka bashi bindigan da zai je ya kai musu nan yankin Kezara. To su ma muna ta making effort muga mun yi apprehending nasu kamar yadda muka apprehending ɗin wayannan abincin su ne waɗanda Ya supply ɗinsu.
Cutting off the supply.
So akwai baccin shi, akwai wanda muka kama da kuma wanda suke siya musu, da siya musu gidaje da shaguna da abincin. So akwai mutum biyu a hannu. So muna so mu ci gaba da making effort mu samu sauran. Yau wayannan ga ma gama kwasowa.